Level, on any form, on any platform. Mode is on top of the play too. What the fuck, what the fuck are you trying to do? Yeah, you can make the bells bam, bam. Free stuff on the brain, and everybody knows I'm going insane. And what's my name? Heavy like the crane that fell over people in Mecca. Mode 9 is wicked, and I tell ya, and that's how I take a life. Boy, be like say after this, I'll collect this beat o. What? E don dey make sense. E don dey make sense. E don dey make sense. Ha! E don dey make sense. E don dey make sense. E don dey make sense. E don dey make. Ah. Okay. Okay. Bass. So how you gonna do it? Niggas gotta get it right, man. Now, ooh. I love this.
Drive on that.
Okay. Try that. Let's see. That is the chorus, right? All right, Ro is going to tell us how he made this beat. And this guy is pretty weird because as long as I've been watching producers make beats, I've never seen a producer start with a hi-hat. Is that a hi-hat?
Yeah, that's a hi-hat.
So I've never seen anybody, the person's always like, okay, okay, drums, doom, doom, ka, do, or sometimes they just play, like Cobhams will play. So can you explain from scratch how you made this beat?
First of all, I was gunning for that 90s, that hip hop, that boom bap type sound. So at least from my knowledge of it, we need that steady, that almost metronome like counting, hi-hat type sound.
4 over
So I went for the hi-hats and just played it, you know, straight with the metronome, cup, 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 you know, and then use that to build the rest. That's when I now, you know, try to add a kick to get that bounce. To get the bounce I wanted, you know, that semi boom bap slash, you know, that 90s type.
Something that just like similar to Pete Rock or somebody.
Yeah, you know.
You know, That neck jerking.
but of course not soul. Yeah.
You know, the drums are kind of like tum, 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 like Pete Rock, you know, Lord Finesse.
Okay.
You know.
Even Primo has some drums like this. Then after the drums,
of course, then the snare has to come, you know. That's actually The kick and the snare.
Let's go.
So definitely the snare comes in.
Okay, why did you choose it? This is like a reverb snare. Why did you choose Okay.
It has that spread to it. Like, just because of that spread, you know, it's like it covers larger ground. You know, it spreads, it resonates in your ear in a way. So it's nice.
You can already use it. This is like a beat, like just as it is, like these three instruments. You can just use it for a cipher. Hey, yo, a 1 2, yo, a 1 2 1 2. I wanna jump on the mic. Yeah. So continue.
You know, then some bells, just to further add that bounce to it.
This is what makes it old school. This is what makes it old school.
Yeah, you know,
You know.
Just to add that bounce, that extra bounce to it. You know. And then when speaking of bounce, then I added it's a percussion type sound. It's called Fendunum or something like that. I really don't know which country that sound came from, but it adds that extra, you know.
Can you solo it? Can you solo it so we can hear the Fendulum alone? Okay.
It is, you know, it's like a kick, but it's not really a kick per se.
Okay, so let's hear with the other sounds.
Sounds, you know, so.
Okay.
Yeah.
And here I was thinking that that was the bass.
That was the bass, it's a kick.
Okay.
Some type of percussion. It's a heavy percussion. You know, then of course, something running under like a pad. It's a pad. It gives it that dark, moody type. You know, you just hear it, just makes you want to do that sour apple face, like,
It's dark, you know.
This, you know?
It's just like you're in an old church with a dark cloak on and, you know, 50 Cent's about to just jump out and go, yeah, yeah, I told you, man. I'm messing with you boys because I told you, man. You know, something like that. So,
yeah. You know, there's some extra horns. Putting some horns here, like, you know, just extra, extra stuff.
Like this goes for the hook, right?
Yeah.
It only comes in at the hook. Yeah.
And an extra sound, like just more add to that moody feel when it.
Some Doctor Who. Okay.
Like that.
So, ladies and gentlemen, there you have it. A beat, a 5-minute beat, 5 minute by Ferocious.
Yeah, man.
I just want to ask you this question.
Yeah.
Like, I know you started producing around, is it 2004 or 5?
Nah, man, like 2007, 8-ish.
For real?
Yeah, man, 2007, 8-ish.
Jeez, blood.
Yeah.
Okay. Why did you decide to produce? Because I know back then you were fully into the rap.
Yeah, I was just fully a rapper.
You just wanted to rhyme. I heard all your singles then, and you were going in, you know, recording you and your boy GZ.
Yeah.
So why did you just say, I want to produce?
G to the is
Why?
Okay, first of all, when, you know, working on my first set of singles, album, demos, whatever, most times when I'm writing a song, I write a song, I already had an idea of what the beat sounded like in my head. So most times I'll be in the studio, I'll be guiding the producer. I like the kicks to sound like this. I like the snare to sound like this.
And then the hold up a sec.
after, you know, You know,
Do you want to produce this song or let me produce my?
You know, there was one time, right? I was with LD the Don. Shout out to LD the Don. I was with LD the Don some time back, and then he was listening to one of my songs back then. And then, you know, I was trying to let him know that the beat he was sharing was actually my idea. You know, like, yeah, he was like, who made the beat? I was like, I don't know if I should call his name, but I called his name. I called his name. It was like, cool. But I was like, yo, but you know, he played everything I told him to play. He was like, nah, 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 it don't matter. I'm like, wait, wait. He played everything. I was like, but if you had played it, it wouldn't have sounded like this.
Yeah.
So since it sounded like this, let's give props to the producer that played it like this. And I'm like,
But you know one thing? Like, this is industry standard.
You know.
If Puff Daddy comes into the studio and you are playing like, if Puff Daddy just says, why don't you add at the end?
That's all. Puff Daddy produced it. Puff Daddy Life.
produced by Puff Daddy.
Life.
This B.I.G. song, 1, 2, 3, 4, 5, Crack Commandments, was produced by DJ Premier.
6, 7, 8, 9,
Now there's a different version, but the same sample, they just changed the drums.
Was on SWV's album. Puff Daddy took, like, I used to think back then production, okay, it means that he Like, no, he could just be there and say, sample this record, like the Biggie B.I.G.
You have to play everything now.
song, the first single. Sample this record, and he gave it to his guys, Juicy, Hit Masters or the Hit Makers. He gave it to them and left, and they chopped it up. They did everything. But
I think from what you're describing, I think maybe it's like the video version of a director.
Yes.
In music, Maybe that's what they call like producers as well.
yes. So now,
So
not to digress. So after LD the Don told you he produced it, the guy produced it.
Yeah, so you know, after that,
Even if it's your idea, it doesn't count.
It doesn't count anymore, you know. But so eventually down the line, some of the producers we were working with started getting a little busy, didn't really have our time, and what you know, with time, I just got tired of chasing this, you know, chasing them all over the place.
And they were getting paid for the beats?
They were getting paid for the beats, at least most of the time. So anyways, I just got tired of chasing them, chasing them. You know, one day I just sat down. I was because the label I was with, KD World Records, we had our own studio, but I couldn't produce. So I just sat down there looking at the equipment for days and just be like, yo, man, I gotta learn this, man. You know, so gradually I just start. I crashed the system like so many times.
Oh, Lord.
They'll just come back. What happened here? I'll be like,
I hope you are not using it to watch and download the wrong.
Nah, man. Nah, man. Just wrong commands, you know, just doing the wrong thing, crashing the system by mistake.
Oh, Lord. So That's how.
That's just messed up.
So, ladies and gentlemen, you've heard it.
That's just messed up. That's just messed up.
You've heard it from the horse's mouth. I hope you don't mind me calling you a horse.
Calling you horse.
You heard it from the horse's mouth. That's how Ferocious started making beats.
Yeah, man.
So I hope you're from now on, all you producers that do shakara, please continue doing shakara because you're actually inspiring young rappers how to make beats.
to learn
So we'll be right back, right after the 16 bar breakdown.
Yeah, this is my 16 bar breakdown right now. And basically, I'm going to be doing a song that maybe some of y'all remember. I'm sure most of y'all remember. The song was quite big. It was the biggest rap song that year anyways. It was Terry the Rap Man featuring myself and Stereo Man. Now when I don come, now when I don come, una dey see me, dey shake. What I'm talking about. Back then they said I was fake, 'cause like the garden tool, many been want break, huh? See as I enter the place, they just a shake, 'cause now I'm ferocious, or Pharaoh the Great. Yo, yo, I grip the mic like a priest and touch motherfuckers from the most to the least. I don't freestyle, I get paid to flow. Even Cassie will tell you that you have a long way to go, homie, 'cause you're not in my class. When I blast, I be up in your face like tear gas. Hey, I spit with lyrical rage, so give me five mics like New Edition on stage. Yeah, the shots I call ring through your neighborhood and reaches you in more ways than a neighbor should. Huh? One of the best Naija rappers to exist should be top five on your favorite MCs list. 'Cause back then, back then. That song anyways. So I'm just gonna be breaking down the second verse. That was my verse. Back then, they said I was fake, you know, understandable. But like a garden tool, many be wan rake, you understand? Garden tool, rake, you understand? And of course, rake, like when you dey complain for person, 'cause I say, why this guy dey form like say he sabi? Many be wan rake, you know. There's a place where, so give me five mics, like New Edition on stage. You get that? New Edition is a group, an R&B group. To some, it's an old school group. To some of us, we grew up on, you know, New Edition. And they were a group of, they were like seven back in the days, but gradually, you know, they broke up, you know, they broke up into different groups. There was Bobby Brown, there was Bell Biv DeVoe, there was Ralph Tresvant, and, you know, they broke up. But eventually, five of them came back together again, you know, and they dropped a couple of albums some years back, and that's, at least that's New Edition to as best as we know. So it's five of them on stage. So of course, when New Edition is going on stage, you know at least you're gonna need five mics, basically. And five mics is like a way of rating a good rapper. Rappers are rated over five most times, at least. The Source magazine started that type of rating system where they were rating rappers over five mics. So if your album wasn't very good, you know, 1 over 5, you get one mic. If your album was, you know, just a little okay, two mics. If your album was average, three mics, like that, like that, like that. So, you know, as a bad guy, I dey feel myself, you know, And I been dey feel say, you know, I still feel say, you know, I be five mic MC. So give me five mics, like New Edition on stage, you know. Simple. Makes sense if you think about it. And basically, I was saying, I don't freestyle anymore because, you know, I get paid to flow because I'm all about the paper now. And you should be too. Just playing around with it, that's just a breakdown of three lines or three punchlines on the verse so far. Not to take too much of your time or anything. So that's me giving you my 16-bar breakdown right there from the song Sample, Terry the Rap Man featuring Ferocious. And stay tuned and keep it locked right here. Peace.
Yeah, we're back again. We just watched Ferocious drop 16 bars and break down the lyrics of the 16 bars, and that was crazy, man. For real, man. Nice one, man.
Thanks, man. So, always a pleasure.
End. Anything good has a beginning, has to end. We're not saying good things will end for you, but we're gonna have to end the show right now because we're running out of TIME. Thanks to all those who made it happen. Mr. Solomon, Rem Studio, we in KD Live. The hospitality is great.
Yeah, man.
The Element Show will come back to you next week. Hopefully, God willing. Sayonara, peace, and we out.
Afrinet 24.
Ina son yin waƙa ne, wata latest ce na Tekno na remix, Baby Kwalanga ko Katanga ne ma oho. Za ku ji shi yanzu. Baby Katanga, I go show me love wey me never see. Katanga, you be the mother of my pie, baby. Kwalanga, if you love we make them 10, baby, oh. Baby Kwalanga, I go love you forever, ever. Why, why? Why, oh? Dan, dan, dan. Kai, wannan da ta Najeriya, ta America, shi yasa na sa hand glove, shi ma iya sa hand glove, one hand. 50 cement. I go send 50 cement. Go, go, go shago, wasa bade, wasa Fatima, wasa bade, go shade, wasa bade, wani Fatima, wasa bade, wani mana, wani kwantos, ila wasu us, ala what is, o go mo shame, o so tilama me o. Kai, na fita a layi. Na gode.
Afrinet 24. Afrinet 24.
Hello, kuna sai muna yi news, ba wai news kaɗai ne muna yi. Ku gani R. Kelly wanda yana America, Yorubawa ne, tare da kuma Michael Jackson. R. Kelly ni na koya misi waƙa har ya ɗauka award. In muku waƙa din ku ji ko? Waƙa din shine kinan. Hey, pack all your family, put them for fire. Body rub, my mother na handset, my father na charger. Akwati don fire, oh, oh, akwati don. Haka ne kuma na zo na ƙara koya muka Michael Jackson. Michael Jackson ya je ya yi sata a gari Yorubawa, shine mun more shi a baya, gbusu, sai ya fara file, file, file. Sege, mu Yorubawa ba mu wasa o. Shi yasa ki gani mu aure dogo, Za a ba shi suna Tola. In ya yi guntu, Shola. In yana da bole, Bolu. In yana da kyalle, Kunle. In ya yi mummuna, Abdulmumuni. Na gode sosai. Sai da anjima.
Afrinet 24. Afrinet 24.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin ainihin labarun duniya wanda ni Obinna zan karanta. Farko ga kanun shi. A yau ne kimanin kaji 60,000 ne sun yi zanga-zangan kin amincewa da irin yadda dan daudu yana baibaye su da kwansu da suka yi, sannan kuma ya soma su cikin man gyada yana soya su. Wakilinmu Mark 4 shine ya doka ainihin yadda wannan al'amari ya kasance.
Kimanin kaji 30,000 ne suka yi zanga-zanga a wata gari da aka fi sani da 'Yan Kaji. Shugaban kajin, wanda aka fi sani da Mrs. Zakara, ta yi kira da babban murya cewan ta lura da yadda 'yan daudu suke yanka su suna cinye su ba tare da kawunan ba. Sannan ta yi kira cewa idan za a yanka, a dinga yanka su ana cin su da kawunansu saboda a dinga tantance bambancinsu. Ni ne wanda na ɗauko muku wannan rahoto. Ni ne naku MC Mark 4 daga Afrinet 24.
A yau ne muka samu labarin ajalin babban dan tawayen nan, wato Mr. Dambu, a inda Mr. Sanda ya same shi tare da magi tare da kuma man gyada, ya kauda shi daga doron kasa. Sannan mun samu labarin cewa Mr. Sanda ya sha ledan buhun ruwa kamar kimanin 38 a nan take sabida ya jika makogoronsa. Da yake mai da jawabi, Mr. Sanda ya ce hakan yana da matukan amfani a cikin jama'a. A yau ne an sami gwada ainihin makamashin nukiliyan nan wanda aka fi sani da kuli-kuli. Shi dai wannan makamashin nukiliya wanda aka fi sani da kuli, ana iya hada shi da abubuwa daban-daban. Abubuwan sun hada da garin rogo ko kuma zogala da kuli ko dinkin ko kuma rama a duk lokacin da an so. Wanda yake da wannan karin bayani, wakilinmu Dan Hausa shine ya doka wannan rahoto.
A bisa ga matsalar wuta da aka samu, mun samu labari da cewa shi Mr. Tai ne ya zabga wata gagarumin tusa har ya kawo ga faduwan falwayoyi guda 18. Ni ne naku MC Dan Hausawa. A huta lafiya, Afrinet 24.
A madadin abokan aikina da ni Obinna na karanta, Mark 4, Dan Hausa, Dan Yarbawa, tare da Dan Baju. Assalamu alaikum.
Afrinet 24.
To madalla jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri a kuma wannan sashi na shaƙatawa wanda yake kasancewa da ku a kowane lokaci tare da baƙi waɗanda suke halartar wannan wuri domin faɗakar da mu da kuma nuna mana hanyoyin da za mu bi domin ƙara riƙe kawunan mu da kuma basirar da Allah ya ba mu, domin kai da kanka an ce idan ka natsu za ka gane baiwar da Allah ya baka. To wannan karan muna tare da Alhaji Haruna Mai Gurmi. Alhaji Haruna Mai Gurmi mazaunin Rigasa a cikin garin Kaduna. Idan muka ambaci Alhaji Haruna, da an yi batu akan gurmi, da kanku za ku ji a gare shi.
Alhaji Haruna, ina maka barka da shigowa.
Sannu Malam.
An zo lafiya?
Lafiya lau.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
To, Alhaji Haruna, kamar yadda na ambata, idan muka yi batu akan abin da ya shafi gurmi, al'umma da dama suna iya cewa wani abu ne da ya shafi kiɗa, kuma wataƙila a haɗa da waƙa ma gaba ɗaya. To, menene gurmi?
Gurmi dai gashi a hannuna. Wannan shine gurmi.
To, mu gan shi da kyau, Malam Haruna.
Gashi.
To, wannan shine gurmi.
Wannan shine gurmi.
To, menene haɗe ya ba da gurmi?
Abin da ya haɗe ya ba da wannan gurmi shine da farko sanda, sai fatar tsari, sai fatar akuya, sai ƙoƙo, sai karan dawa, sai tsarkiya wadda ake sa a casbaha. Daga nan shine ainihin ya ba da gurmi, sai ka tsohon kuɗin da ya yi iskwandam ya gama aiki. To shine sai a abin nan a sa shi, kuma wannan sai zobe na soyayya.
A'a, to dole zoben sai na masoya. To bari mu ɗauki misali tunda mun ga gurmin kafin mu je ga kai kanka tukunna, tunda ka shigo zauren da sanda a hannu. Shi gurmin sarrafa kan shi ke koko me ake da shi?
Eh to, gurmi ba shi ke sarrafa kanshi ba.
To ɗan taɓa mana shi kaɗan mu ji abin da yake. Kaɗan za mu ji abin da yake yi. Idan muka ji daga nan sai mu zo kai tsaye gare ka. Masu kallon, bari mu saurare shi. Haka. Alhaji Haruna, mun fahimci gurmi yanzu, to bari mu dawo kanka. Dalili saboda ka shigo da sanda, gara mu gane matsayin ta tukunna.
Gaskiya.
Ka san zauren na shaƙatawa ne.
Haka ne.
Alhaji Haruna, za mu so a taƙaice mu ji tarihin rayuwarka.
Eh to, gaskiya ni dai an haife ni a cikin garin Tuge, Katsina kenan.
Tuge, eh.
Ƙaramin hukumar Musawa Local Government. Kuma na yi makaranta a nan Tuge Primary School, na gama. Na zo ne secondary school a Musawa Sabon Layi GSS, ta kwana kenan, boarding. To na yi ta na kai irin form 4 haka.
Aji huɗu.
Sai yauwa, aji huɗu kenan. Sai na fita. Da na fita, ni da kaina na fita, sai na zo na fara aikin ainihin mota. Da na fara aikin mota, to can ka san al'amarinmu na Najeriya. Sai na ji ana announcement ɗin form, na zo ainihin gidan kakanni na Malumfashi. Ina aikin mota ta kawo ni hannun Malumfashi aikin. Sai na ji ana announcement ɗin sai da form na mai buƙatar police.
Ɗan sanda kenan.
Eh, ɗan sanda kenan. A lokacin an ba Katsina sabon state ne a lokacin. To sai ni kuma na ce to bari ni ma in daure in saya. Sai na je, naira 35 ne a lokacin na sai fam. To da na sai fam shine ranar Monday sai suka ce duk wanda ya sai fam ana neman shi a police station na nan wajen Malumfashi na kan kwana ɗin nan. Shine da sai aka ce mana to ana son a yi interview da mu a fannin wannan abun nan. Sai muka je Musawa interview. Da muka je interview Musawa, kowa muka je muka dawo, sai aka ce to ana son in Allah kai mu sati mai zuwa, result duk wanda ya ga sunan za a kawo result a nan police station inda muka haɗu.
Za a manna.
Eh, za a manna a jikin bango. Wanda ya ga sunan shi shikenan, Allah ya taimake shi ya ci. To ina ɗaya daga cikin wa'anda suka ci wannan.
Ka ce ɗan sandan Najeriya ne yanzu?
Eh,
a gaba. A'a. Oh, to.
To, Yawwa, to, ka gane ko?
mai murabus kenan.
Shine to a lokacin sai aka kira mu, aka ɗan yi mana wani faɗakarwa haka. Aka ce to wanda ya ci dai, har ya kasance dai an ɗauke mu daga nan an kai mu, lokacin Kaduna ta cika. Police College Kaduna ta cika, sai aka kai mu Sokoto. Da aka kai mu Sokoto, can na gama training wata 6.
Na ɗan sanda.
Na ɗan sanda, police. Da na gama training wata 6, shikenan menene zai biyo baya? To ni a lokacin da na ɗan so in abun nan, ban sanar ma mahaihiyata cewar ni ɗin nan na tafi police, na tafi police college ba. Duk iyayena ba sani ba, sun turo ne dai a zuwa makaranta, dan a taƙaice certificate ɗin ma yawanci a lokacin na dai ɗan yi amfani da wasu takardu wanda haka dai tunda dai takarduna ban zana SSCE ba lokacin.
ka san,
To shine dai da na je na dawo, da na dawo Allah ya taimake ni, na zo na gabatar da su cewar ainihin ga yanzu aikin da na shiga. To buɗe bakin mahaifiyata ta ce gaskiya in dai wannan aiki ne ba ta buƙatar shi.
Allah sarki.
Ba ta so, dan Allah dan Annabi in yi haƙuri. Amma duk abin da zan yi in yi, insha Allah, kuma Allah ya mun albarka. Allah sa mun albarka. Allah bani abin da nake nema duniya wa lahira.
Coffee. Music.
Wani gemu gemu ne, wata gemu ba ta kai gemu ba. Wani waƙa waƙa ne, wata waƙa ba ta kai waƙa ba. Wani gemu gemu ne, wata Hustle, it's the weekend. Money spending, turn it up. Paparazzi, they be flashing as we step up in the club. We work real hard, money speaking. Say, it's Friday night, keep bottles coming. Step up on the dance floor, see us ladies, them want more. Party all night, what a feeling.
Wani gemu gemu ne, wata gemu ba ta kai gemu ba. Wani waka waka ne, wata waka ba ta kai waka ba. Wani gemu gemu ne, wata gemu ba ta kai gemu ba. Wani waka waka ne, wata waka ba ta kai waka ba. Wani gemu gemu ne, wata gemu ba ta kai gemu ba. Wani waka waka ne, wata waka ba ta kai waka ba. Gemu gemu ne, wata gemu ba ta kai gemu ba. Wani waka waka ne, wata waka ba ta kai waka ba.
Sexy lady, nice to meet ya. Me like the way that you're looking. I hope you ain't got a man, no, no. Your body causing confusion, baby. You got me making a plan. Ogini Vanessa, would you like to meet my mama? I'm gonna love you and make you happy. Call me Mr. Lover.
Wani gemu gemu ne, wata gemu ba ta kai gemu ba. Wani waka waka ne, wata waka ba ta kai waka ba. Wani gemu gemu ne, wata gemu ba ta kai gemu ba. Wani waka waka ne, wata waka ba ta kai waka ba.
Let the music take control of your body and your soul. Let the music take control of your body and your soul.
This one dey go. I got a feeling it's gonna go all night. Sexual healing, we gon' freak all night. Bottles and models, just living my life. This dance will make you dance, make you groove, make we ball, make we move. Girl, you my sweet, sexy soldier. I'll be your warrior, I'll put you on my shoulder. Carry you go for my Rover. I go show you reason why I be Casanova.
Wani gemu gemu ne, wata gemu ba ta kai gemu ba. Wani waka waka ne, wata waka ba ta kai waka ba. Wani gemu gemu ne, wata gemu ba ta kai gemu ba. Wani waka waka ne, wata waka ba ta kai waka ba.
Whether you be Igbo, I be Yoruba, shey you from Lagos or from Kaduna.
Wani gemu gemu ne, wata gemu ba ta kai gemu ba.
Whether you be Igbo, I be Yoruba, shey you from Lagos or from Kaduna.
Wani gemu gemu ne, wata gemu ba ta kai gemu ba. Wani gemu gemu ne, wata gemu ba ta kai gemu ba. Wani waka waka ne, wata waka ba ta kai waka ba. Wani gemu gemu ne, wata gemu ba ta kai gemu ba. Wani waka waka ne, wata waka ba ta kai waka ba. Wani gemu.
To daga nan ne sai ka fada kiɗa ko
Daga nan sai na tuna na ce to ai ina da ubana, ainihin ubana ya gaji kiɗa, kuma ni ma ya kamata in ɗan yi koyi da shi.
Gaskiya ne wannan.
To mafari kenan, babana ka san ya kaɗa dundufa.
To.
Mai dundufa ne ubana.
To menene dundufa?
Dundufa a tsaye ake kaɗa ta tun lokacin da, dan yanzu ma wani a cikin yanzu kai kanka baka san dundufa ba. To ko ba haka ba? Dan wannan magana nake ma gaskiya, fiye da shekara nawa da aka daina kiɗan dundufa. Amma ba mamaki wasu masu kallon mu kila sun san dundufa. To shine dai a taƙaice yana yin wannan dundufa, ni kuma sai na ɗinka gurmi. Na ɗinka gurmi, ina yi, ina yi, ina yi, yau da gobe ina yi, har jama'a suka san ni, ba inda ba a san ni ba. Ana ɗauka na da kayan wasa na da komai, spikoki da komai da komai, don so shi in je in yi wasa a gidan masu biki in an gayyace ni. Kuma ni ba na zuwa gidan da ba a ce mun ga goro in je ba.
Gayya soɗi.
Eh, ba na zuwa wannan.
To.
Eh, ban zuwa wannan. Har gobe ina ƙara ma yi ma 'yan uwana abokanin sana'a gargaɗi da Allah a kiyaye da ainihin bikin da zaka je kai ba a gayyace ka ba, ba abin da ba zai iya faruwa ba.
Komai na iya biyo baya.
Yawwa.
Haka.
To kaji.
To, Alhaji Haruna, mun ji tarihinka a taƙaice. Yanzu ga ka kana kiɗin gurmi, kuma wannan kiɗa din da aka ambace ka kowa ya san ka. Aƙalla yau shekara ka nawa kana wannan sana'a?
Shekara ta 27.
Ina wannan sana'a.
27.
Eh.
Haka. To idan aka ambaci sana'a irin wannan, Alhaji Haruna, ba a rasa ƙalubale.
Gaskiya ne.
Musamman kai dai na farko, in muka duba a bayanin ka, ka gada.
Na gada.
Amma da baka so ka ɗauki gadon ba, sai ka so ka zama jami'in tsaro.
Eh.
To da ƙarshe kuma sai ka tuna an ce kowa ya bar gida, gida ya bar shi.
Haka ne.
Ba a rasa ƙalubale nan da can a irin sana'o'i haka.
Haka ne.
Akwai wani ƙalubale da ka fuskanta?
Na sana'a banda wannan ko?
Wannan dai sana'ar da ka shiga.
Eh, to gaskiya ƙalubale ɗaya ne zuwa biyu. Ka san duk mutum da ka ji an ce ya yi gurmi, yana kaɗa, ya ƙware, to dole ne ka samu mai ƙaunanka, ka samu wanda bai san ka.
Haka.
Ta fannin yawan abokanin sana'armu, ba irin abeban da ban gani ba, amma na bar ma Allah al'amarin shi. Tunda menene, akwai lokacin da ni ɗin nan ma ban yi tunanin zan rayu a duniya ba a game da wannan sana'a.
A'a.
Saboda menene, an yi mun ta ƙasa ne, kuma sai na bar ma Allah. Dan ni duk wanda ya mun zan bar ma Allah ne al'amuran shi, bana irin wannan in maida mutum, a'a, na san ko me ya faru daga Allah ne.
Na'am. To tunda an tsallake wannan, to akwai wani abu kuma da za a tuna shi na jin daɗi a rayuwa wanda ba za a manta da shi ba, wanda aka ci riba a wannan sana'a?
Wannan gaskiya ne, akwai. Tunda ni dai ka ga tunda na fara wannan sana'a, na ɗaya Namadi Sambo ya kai ni umara.
Mai girma mataimakin shugaban ƙasar Najeriya kenan.
Na je Makka, eh, lokacin yana gwamna. An buɗe plaza nan kasuwa. Mu bakwai ne muka yi waƙa a lokacin. To a lokacin Allah ya taimake ni, ga zaman shi, ga zaman Mangal, mai kasuwan kenan. Sai ce ya biya mana kujeran Makka mu huɗu. To da ya ce ya biya mana kujeran Makka mu huɗu, sai ya ce mu je mu ma gwamna godiya. Ga zaman shi, ya ce mu je mu ma gwamna godiya. Har da wani ana ce mai Shatan Zuru. Yana ɗaya daga cikin friend ɗina wanda yake abokin sana'a na, amma shi ba gurmi yake ba. Yana yin waƙan baka ne haka. To daga nan muka yi godiya, Allah ya taimake mu kuma muka je muka dawo lafiya. Banda haka kuma, da na dawo first kafin a biya mu Makka, an bani gida a nan Rigasa. Yanzu haka Ina cikin gidan kaina yanzu haka.
cikin gidan kanka? Baka san haya ba.
Eh, banda haka kuma, a kwanan nan ko kwana 15 ba a yi ba, an bani ainihin fili can filin jirgin ƙasa. Zaka ji ana labarin ana tashar filin jirgin ƙasa.
A Rigasa.
To akwai wani sarki, Alhaji Abubakar, sarkin Nasarawa Yamma. To shine ya bani kwatan fili yanzu haka maganar da ake. Kuma
To Alhaji Haruna, ba datsarka na yi ba, saboda ƙarancin lokaci. Yanzu a taƙaice dai akwai rufin asiri a wannan sana'a.
Akwai rufin, dan har mota na saya gaskiya a cikin wannan Hai, gaskiya ina da motar shiga.
sana'a. Yanzu ba ruwanka taka sawu. To alhamdulillah, to bari mu ji.
Kuma inkiya ta ka riƙa kira Tuge.
To Alhaji Haruna Tuge.
Dan in ba haka ce ba wanda Yawwa.
zai sani. Ba za a gane ka ba. To Alhaji Haruna Tuge, za mu so daga ƙarshe mu ji irin gudunmawar da za ka ƙara miƙa ta musamman ga abokan sana'anka ta shawara, domin kamar batun da ka ɗauko a baya cewa akan ɗan jeho ta ƙasa, jifa ma ba ta sama yadda mutum ba zai gani ba.
Gaskiya, haka ne.
To a nan daga ƙarshe me za ka ce wa abokan sana'anka don inganta sana'a ku ci gaba da yi a harkar yadda ya kamata?
Gaskiya ne. To alhamdulillah, abin da zan iya kawo shawara a kai, dan shawara ne, dan ba mai iya mutum sai Allah. Amma shawara ne da kuma nasiha ya junan mu mawaƙa. Da Allah ina roƙon arziki mu mawaƙa gaba ɗaya. Da Allah duk wasu abebai da mutum zai ga cewar an ba wancan abu kaza, mawaƙi kaza, kai ba a baka ba, kai ma ka ce dole sai ka samu, ko kuma ka ce kai wannan ya fi ka ne sai ka kau da shi. Da Allah ina roƙon mawaƙa 'yan uwa, da Allah a daina irin wannan, ba kyau. Bai da kyau. Ka dogara ga Allah, tunda duk mai waƙa ba jahili ba ne. Ba za ka taɓa samun mawaƙi jahili ba. To mu riƙa amfani da ilimin da Allah ya ba mu mana. Duk abin da mutum ya samu daga Allah ne. Ko Bature yakan ce, "If Allah says no, nobody can say no." Ko ba haka ba ne? To abin da kenan, abin da zan ba su shawara kenan.
To alhamdulillah.
David D on the beat.
Baby, oya come on for me. Baby, oya best it for me. Baby, oya whine it for me. Baby, oya shake body for me. Yeah. Skele, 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 skele.
To, masu kallon mu, kamar yadda kuka ji, muna tare da Alhaji Haruna Tuge, kuma Mai Gurmi kamar yadda lakabin yake. Za mu so ya washe mana filin, kuma a ji yadda hikimar da basirar da Allah ya bashi. Amma kafin nan, Alhaji Haruna, ni zan ɗan tsahirta gefe guda domin ganin yadda abin zai kasance. Masu kallon mu, mu kasance da Alhaji Haruna Tuge Mai Gurmi.
Jalla Allah ka taimaka mun, Jalla Allah ka agaza mun, Allah ka ba mu lafiya da zama da lafiya. Cewar ni Haruna Tuge, mai tambarin maza da mata, mai tambarin maza da mata, kowa namu ne mu. Sarki Allah ka taimaka mana. Sarki Allah ka ba mu lafiya. Alhaji Gambo Tuge ubangidana, Jalla Allah taimaka ma. Gambo Tuge, ƙarya su mahassada, domin ta Allah ba tasu ba. Sarki Abubakar gwanina, na Rigasa mataimakina, Jalla Allah ya agaza ma. Sarkin son zama lafiya, ban rena arziki ba sarki, ban rena taka ba Sarki Abubakar sarkin Nasarawa. Na sarkin yamma maki sake, na ɗan Galadiman Zazzau, Jalla Allah agaza ma kai ma, ban rena arziki ba. Kama da wane ba ta wane, in dai ka ji wane ba banza ba, in ba a sha dare ba an sha rana. Hankali. Maharba ku ci magani domin ɓauna saniyar sake, hankali. Maharba ku ci magani domin ɓauna saniyar sake. Gambo Tuge ne fa, ba yara ƙanana ne ba. Allah ya taimaka ɗan Tuge ciyaman maki sake na, yayan Usaini bai ƙi ni ba. Kunkurun cikin macizai sun yi sarar ka sun gaji, Alhaji Gambo Tuge jarumina, Haruna ban rena arziki ba, Haruna ban rena taka ba, Alhaji Gambo Tuge. Jalla Allah ya agaza ma, cewar ni dai Haruna Tuge. Alhaji Aminu kana ina, ɗan Galadiman Zazzau maki sake na, shi ma bai ƙi ni ba, ni ma kan ban ƙi shi ba. Alhaji Abubakar mu gaida sarki, Sarki Abubakar jarumina na ƙarshen kwalta, Allah ya taimaka ma abin da kai mani ubangidana. Alhaji Namadi Sambo, Alhaji Namadi Sambo, shi ma Allah ya ƙara girma. Na gode arziki, Haruna ban rena taku ba. Taimaka mana Allah wahidinmu. Taimaka mana Allah wahidinmu. Haba 'yan Najeriyanmu, mu taru mu zauna lafiya lau. Haba 'yan Najeriyanmu, mu taru mu zauna lafiya lau. Shafa a sannu, kiɗan zama lafiya ne, waƙar zama kan lafiya ce. 'Yan Najeriyanmu, gaba ɗaya na fa duba, kaf Najeriyan uwanmu guda take, kai ubanmu guda yake, ni dai ban ga abin faɗa ba, mu taru mu zauna lafiya lau. Duniya ce fa, idan kana Birtaniya, ga gida kuma ga kamfani, ga motoci, kana cikin Ingilan zaune-zaune. In an tashi ya wai za a kira ka kenan,
A ce maka ɗan Najeriya ne, ko kana can Jamani, kai ɗan Najeriya ne. Ba a canza ma tuwo suna. Ya Rabbana raba mu da sharrin duniyan nan. Ya Rabbana raba mu da sharrin duniyan nan. Alhaji Sarkin Zazzau, Shehu Idrisa, Sarkin Zazzau farin masoyinmu, sarkin sarakuna, ya kiran mu kaf duka, ya ce mu zauna lafiya lau. Haka gwamnan jihar Kaduna, Lamaran Yaro masoyi, shi ma kau ya yi kira kau, local government a ko'ina, lungu-lungu yake faɗarkarwa. Dan Allah masoya, mu taru mu zauna lafiya lau. Na kiran Kiristoci, kuma na yi kiran Musulmai, mu taru mu zauna lafiya lau. Irin haka shine cin gaba. Kaga dai gwamnan Kaduna, shi bai bambantawa, Yarbawa nashi ne, Kajama kuma nashi ne, Kadara nashi ne, har Tiv ma nashi ne, kai Igala nashi ne fa, kai Nufawa nashi ne, Ibira ma kan nashi ne, duka shi kan nashi ne, ya kiran mu kaf duka, banda jihar Kaduna, kaf Najeriya kan mu taru mu zauna lafiya lau, cewar Haruna ne na Tuge, mai tambarin masoya. Ya Rabbana raba mu da sharrin duniyan nan. Na tuna Ahmed Muhammad Makarfi ubangidana, a lokacin mulkinsa duka ya haɗa mu, ya ce mu zauna lafiya lau. Ya Rabbana raba mu da sharrin faruwa. Ya Rabbana raba mu da sharrin faruwa. In ji yaro mai kiɗa ne. Haba 'yan Najeriya, haba 'yan Najeriya mu. Don Allah mu taru mu zauna lafiya lau. Inda zaman lafiya fa, fura ba ta wuya, tuwo da nama na kula, duka ai ba sa wuya, in dai da zaman lafiya lau.
Afrinet 24.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake sadu a cikin labarun duniya wanda ina karanta Obi. Farko ga kanin shi. Jami'an shirya farfesu na kasa ta yi kira ga mata su rage sanya barkono a cikin farfesun, domin hakan zai iya kawo matsala basir da kuma ciwon ainihin ulsa a tsakaninsu. Wanda ta yi wannan kira, Mrs. Shalom, ita ne ta ba da ainihin wannan umarni da kuma gargaɗi a bayanin bayan taro. An ba da dokan gasa balangu a inda ya dace da kuma bullo da hanya na zamani a tsakaninsu. Wakilinmu Dan Yarbawa na da karin bayani a cikin al'amarin.
Jami'a ta yi kira ga mata masu sai da farfesu na kasa Su dinga tsaftace pepper soup, su daina sa barkono, don barkono yana kawo ulcer tare da basir. Shi yasa su je kashi sai su tsuguna suna ihu. Ni ne naku Dan Yarbawa, Afrinet 24.
Duka duka kuma a nan ne na kawo ƙarshen ainihin wannan labarin duniya. A madadin wakilanmu Mark 4 da kuma Dan Hausa da Dan Yarbawa tare da Dan Baju, nike cewa jama'a assalamu alaikum.
Afrinet 24.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Turawa na cewa, "Who is your role model?" Ma'ana, wane ne gwaninka? Ni ga ni tare da gwanina. Shi ya koya min aiki, ya koya ma mutane da yawa a nan inda muke. Gwanina, barka da warhaka.
Wash.
Ina yini?
Ya ina gajiya.
Za mu iya sanin sunanka?
To, sunana Abba Zayyan.
To, za mu iya samun takaitaccen labarinka?
To, kila sai in ce kamar tarihi kake nufi? To, alhamdulillahi, kamar yadda dai ka gani, sunana Abba Zayyan, kuma ina zaune a Kaduna ne, amma asali na ɗan Katsina ne. Na yi aiki wurare daban-daban. A ɓangaren karatu na yi tun daga firamare, bayan firamare na yi sakandare kamar yadda kowa yake, sannan na ƙare a jami'ar Ahmadu Bello University. To, na yi digirin farko, na yi na biyu. Akwai abin da ake ce ma MPhil, International Relations, to shine yanzu nake kai. To, alhamdulillahi, na yi postgraduate diploma a mass communication, na yi postgraduate diploma in journalism, na yi advanced certificate in management. Ga su dai karatu dai, alhamdulillah.
Kayi kayan yayi yawa.
To.
To, da ka gama makaranta, na farko me ka karanta a university? Sannan kuma ya aka yi ka shigo journalism?
To, alhamdulillah, abin yana da sarƙiya a nan. Abin da na fara karanta a first degree ɗina shine education technical, kuma na yi majoring a metalwork saboda tun daga farko karatun da na yi kenan. To, bayan da muka gama 1990-91, sai ka san kana naka Allah na nashi. Yayin da muka gama, interest ɗina ko kuma sai in ce ra'ayina da sha'awata, ko da yaushe sai in ga abokaina da suke gidan rediyo muna harka da su. Har ta kai ga wata rana akwai ayyukan da za ka ga ana yi, sai in ce, "Ai, me yasa ba za ku yi kaza ba, ku yi kaza?" So sai wani zai ce, "Ai kai ya kamata a ce kana cikin wannan tsari." A lokacin wasu daga cikin abokan namu da muke, Sa'idu Adamu. So from there, ko in ce daga nan sai shauƙin aikin sai ya shige ni. To, Sai na yi la'akari cewa duk abin da za ka yi a rayuwa, kada ka yi shi a makance, ma'ana ka nemi ilimin shi. Shi yasa ka ji na ce bayan digirin farko da na biyu, sai na ga ya dace in je in yi postgraduate a mass communication.
Kamin ka shiga.
A ina ciki. Sai na ga na fahimci cewa domin ka fahimci aikin, ka san yadda aikin yake. So sai na je na shiga mass communication a ABU. Sannan kuma akwai IIJ, na je na sake postgraduate in journalism. Duka ya zama na cewa ko ina aka taba Ka yi balance.
Ka yi balance.
To wannan ina ma magana wajen 1990 91. Alhamdulillahi, muna nan ana ta yi, sai na aikin interest ina ko ra'ayina ko sha'awa ta sai ta kai na wannan aiki a 1990, shekara ta 1990. To a lokacin FM stations na zamani suna tasowa, to ta nan aka fara.
Ina ne ka fara aiki?
Kaduna State Media Corporation, KSMC. Lokacin akwai su Sa'idu, su Mairo Adamu, su Late Umar Faruk Musa, ga sunan.
To da ka shiga, a wani matsayi ka shiga lokacin?
Ka san a lokacin tunda za ka shiga, na yi digiri lokacin na ƙare. To kuma tsarin aiki, ka san wanda ya digiri daga level 8. To bayan nan akwai ayyuka da yawa, wannan ya zo a koya maka wannan. Kuma abin da muka yi a lokacin, alhamdulillahi, ban yi tunanin cewa ina da wani digiri a lokacin ba, saboda a yanayin a wancan lokaci za ka ga wanda ma yake kake gani ko kake ji yana aikin, ta yi kila ma sakandare kawai yayi, kuma sai aka kaga cewa shi ke koya maka aikin. To duk sai muka aje karatun da muka yi, sai muka shiga gandu, sai muka ga yadda ake aikin. Abin nan da ake cewa ka saki jikinka ka iya aikin. To shine na yi, muka ɗan tsaya da ikon Allah da taimako har muka samu abin da ya kamata na yin aikin.
To yau wani matsayi kake kai?
To da taimakon Allah, yanzu ni ne zonal director na FRCN Kaduna, wato Rediyo Tarayya ta Kaduna.
Ran da aka kira ka aka ce ma ka kara samun girma, ya ka ji?
Tsarin yadda ya zo ni ma ban sani ba. Kana naka, Allah na nashi. Wannan matsayi ina zaune aka kira ni Abuja. Ban san ina za a ba, ban san me ake ba.
Kila ma ka ɗauka za ka je MC.
Na yi tsammanin kila akwai ko shi ko wani abu dai, saboda wanda ya kira ni yaya ne wurina. So kawai na je, muka yi ta wannan abu. Kafin dai in yi kawai sai dai na gani inda muke, sai na je ya ce mani ga abin da nake son kai mani, ga abin da aka yi, ga abin da ake.
Ya ka ji lokacin?
To ka san duk yadda za ka kwatanta jin daɗi, wato ba za ka iya ba, saboda da baka sani ba ne.
Abin da ya sa na tambaya, Ga nauyi, ga marmari ko ga murna.
Eh, shi ne abin, saboda ya zo maka bakatatan ne, ya zo maka
kwatsam.
Zai wuya nauyin ka iya ɗaukar shi. To amma da yake tsari ne na Ubangiji, ka san mutum duk abin da yake ciki Allah ne. Kuma ko menene, ko ina kake, ko me kake yi, Allah ya riga ya iyakance maka, ya rubuta maka duk inda za ka je da abin da za ka yi. To yayin da duk ka samu kanka a cikin irin wannan, sai ka mai da al'amuranka ga Allah, ka yi godiya ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki da ya baka wannan dama ka zo ka yi wannan.
A yawancin 'yan jarida, yawanci ba duka ba, za ga ba su san kamar yadda ka faɗa, kai da za ka shiga bayan ka fara ka ji ka koya, ka koma makaranta. Amma yawancinsu za ka ga ba ilimin, ba su san kan aikin ba, Kuma za ka gansu su ne ko suna newscasting ko kuma suna broadcast, ga su nan dai suna ciki. So kullum ana na ana ta kwabawa. A matsayinka yanzu na babba, me za ka yi ka tantance ko ka gyara wannan?
To, in gaya maka gaskiya, akwai abu biyu ko uku. Na ɗaya, wato abin nan da Bahaushe ke ce ma turan gini turan zane. Kaga aikin rediyo ko aikin talabijin da kake gani, radda za ka ga mutum, radda za ka yi magana da shi ko ka sa shi ya yi magana, in zai kai labari, in dai ka san abin da kake za ka gane. Aikin yana son basira, aikin yana son mutum mai shauƙin abun, kana son ka yi aikin. Kuma akwai baiwa wanda idan Allah ya baka, sai ka je ka gama duk karatunka, Allah ba za ka kama zaren nan ba.
Dama ka faɗa, da ka zo sai da ka ɗauki digiri ɗinka ka aje a gefe ka koya.
Saboda idan ka yi big names da za ka ci a industry ɗin, zai ga ba su da digiri. Amma in suka zo suna ma sun hau mumbari.
Kai da digiri ɗinka sai ka sara.
In sun hau mumbari dole ka sara musu. In suka riƙe mic suna magana, dole ka ɗaga musu ƙafa. To akwai wannan wanda Allah ya riga ya ba su.
To yallaɓai.
Akwai kuma wanda su da suka zo bayan da Allah ya ba su, wasu kuma za ka ga cewa mutum ya yi dukkan karatun da kake tunani, dokta ma ne, amma bai da murya ko kuma bai da lafazi. Ka gane? To ya za ka yi da shi?
Jama'a masu kallon mu, kun dai ji ni gani da gwanina. Na tambaye shi waye gwanin shi, yana tunani kila suna da yawa. Kaifa, wane ne gwaninka? Kamar yadda wani ya gaya mun kwanan baya, gwanin shi shine Bob Marley. Kaifa, dan ƙwallo ne, shugaban kasa, ko ni ne gwaninka? Ubangiji Allah ya sake sada mu, mu kewaya sai mun dawo. Mun gode.
Sunana Abba Zayyan, Zonal Director, FRCN Kaduna Zonal Station. Da fatan muna kewaya.
Yau ga muna a gidan su Maimuna, sai ku biyo mu ku ga labari.
Daga nan har Koriya, har zuwa su Germany, har zuwa su Ingila, har zuwa su Italy, gaba ɗaya mu kewaya Afirkan Cote d'Ivoire, har zuwa can Nijar, har zuwa su Kamaru.
Salamu alaikum. Sannunku. Ke ce Maimuna? Dama an kwatanta man gidan, ina son lalle.
Wane irin lalle kike so?
Duka biyu nake so. Da baƙi da ja da ake haɗawa.
To shi kenan. Wannan ruwan zafi ne, wannan fulawa ce, ga ƙwallon dayis.
Amma ya za a yi kuma a ce an haɗa shi da fulawa kuma har ya zama baƙi?
Eh, ana haɗa shi da fulawa. Ƙwallon dayis ɗin in ka siyo za ki daka shi ya yi laushi yadda kike so. Idan kika haɗa su guri ɗaya, za ki sa ƙwallon dayis ɗin yanayin yadda kike so, sai ki sa fulawan ya ɗan yi biyun shi, sannan sai ki ɗauko hydrogen. Idan kika ɗauko hydrogen ɗin sai ki zuba a ciki.
To amma shi hydrogen ɗin ba a aunawa?
A ba a aunawa. Iyakacin da kaurin shi ya miki haka, ya kaman wannan ya ɗan yi kauri, sai ki ƙara.
To shi ruwan zafin kuma fa?
Ruwan zafin zan saka shi ne a ciki yanda ƙwallon dayis ɗin zai narke da fulawan su haɗu kamar haka.
Okay. To kina ganin yana ɗaukan minti nawa?
Eh, yana ɗaukan kamar minti 5 haka. In dai ruwan yana da zafi sosai, yana ɗaukan minti 5 ma za ki ga ya haɗa jikin shi, ya yi laushi, ba za ki ji ƙurzinin shi ƙwallon dayis ɗin a ciki ba.
To. To ita ledan ya ake yi da ita?
Ne zan zuba, ake zuba ne a ciki, amma kafin ki zuba farko za ki ɗan duba haka, sai ki ɗan ƙara ki ji in iska tana fitowa to kar ki sa domin zai zube.
Okay.
In baya fidda iska sai ki zuba, ki duba kuma bakin leda yanda zai miki daɗin ɓulawa.
To sai ki gwada mu gani.
Sai ki zuba.
To yanzu sai ki gwada mu ga yanda ake design ɗin. To shi wannan shine sunan shi cinko?
Eh.
To kina ganin zai kai minti nawa ko awa nawa kafin yayi baƙi?
Kafin yayi baƙi zai ɗauki kaman awa 1, in dai ana iska sosai wani ma minti 30 zai iya yin ya bushe. In ya bushe ma sosai ba ma sai ka ɓamɓare ba, ki ga yana ɓamɓarewa da kanshi.
Yanzu sai ki haɗa mana wannan jan in ga yadda ake haɗawa.
To. Jan lalle in zan haɗa zan siyo sajen haka, sai in samu leda, yanayin leda haka, sai in ɗibo sai in zuba a ciki. Wannan zoɓo ne da tsamiya da siga.
Aka haɗa a ciki?
Ake haɗawa a ciki. In kika ɗauko za ki zuba shi ma a ciki. Shi amma yanayin da ake haɗa wannan ɗin ba kaman baƙi ba ne, yakan fi baƙi kauri. Kin ga kaman wannan yanda na zuba zoɓon ya yi ruwa, sai ki ƙara, sai ki ga yanayin kaurin shi yanda kike so. In kika kwaɓa shi, idan kika kwaɓa shi yayi kauri daidai daidai, sa'annan sai ki ɗauko muhallabiya, wani sukan ce mai turaren lalle.
Ok, shi ne turaren lalle?
Eh.
Shi kuma auna ake ko haka ake zuba shi?
Eh, shi ma za ki ɗan kintata yanayin yadda kika kwaɓa shi jan lallen, sai ki ɗan zuba shi a ciki. Idan kika zuba sai ki ɗan ƙara juyawa yanda zai ɗan hahhaɗu. Haɗu su haɗa jiki haka. Idan kika kwaɓa shi ma sai ki samo leda mai tsini haka.
Watan duk leda ɗaya ake amfani da shi kenan?
Eh, za ki iya amfani da wani za su iya amfani da ledan ruwa haka pure water su nannaɗa su yi da shi. In kika zuba sai shi ma sai ki ƙulle. Wadda za ki mawa ɗin sai ta idan ta kawo hannunta za ki zuba, mafi akasari an fi yin shi a tafin hannu haka ko tafin ƙafa. Sai ki zuba mata shi turaren lallen a hannun. Sai ki goggoga mata yanayin yadda zai yi ja sosai idan ta sa.
Amma shi ba a sa shi a ruwan zafi?
Eh, shi ba a sa shi a ruwan zafi.
Okay.
Bacin kin gama wa mutum shi, in ya sha iska ba kaman baƙi ba ne, shi baƙi a rufe za ki bar shi, a buɗe za ki bar shi yanda zai yi sauri ya sha iska ya bushe. Shi jan kamar yadda na miki shi haka to za ki bar shi. In ya ɗan sha iska sai a samu leda sai a rufe miki hannun, ko ƙafa ne ma sai a rufe. Zai ɗauki kamar minti 30 haka ko awa 1 da rufewa sai a buɗe. In yayi awa 1 da rufewa aka buɗe, za ki gan shi ya koma ya ɗan ƙara yin ɗanye. Sai ki bar shi kamar minti 30 haka to za ki ga ya bushe. In ya bushe da kanshi za ki ga yana ɓamɓare jikin shi.
Bayan awa 1 za mu ga lalle yadda za ta koma da baƙi da ja gaba ɗaya, sai mu fahimci ya aka yi abun ya koma haka.
Zan iya sa abu haka in kwashe miki shi.
Amma yanzu za a iya wanke shi?
Eh, za a iya fara wanke jan ne.
Da ruwan zafi ake wankewa ko da ruwan sanyi?
Eh, duk yanayin da ruwan mutum in yana so, amma in dai akwai ruwan zafin haka, in mutum yana buƙata zai iya sawa ya wanke, amma mafi akasari an fi wanke shi da ruwan sanyi saboda an fi samun ruwan sanyi a wurin. Amma shi jan baƙin yadda ake wanke shi in bai bushe, ana wanke shi da wuri ne saboda kar ya kama wani guri shi ma ya yi baƙi.
To jama'a, kun ga bambancin lalle, ga jan lalle ga baƙin lalle.
Jama'a masu kallon mu, ina muku barka da warhaka, ina kuma yi muku barka da sake saduwar mu da ku a cikin wannan sashi namu na shaƙatawa wanda yake zantawa da ƙwararru kuma gogaggu. Idan na taɓa wannan ɓangare zan iya ce muku Muhammadu Sani, amma idan ba na karkace bakina ba na ce muku Ɗan Gwari, ba za ku gane inda aka sa gaba ba, amma kai tsaye. Ɗan Gwari, menene ainihin tarihinka a taƙaice?
To, a taƙaice ni dai haifaffen jihar Kaduna ne. Ina ansa sunan Sani Ibrahim Tsiga. Tsiga jihar Katsina, mahaifar mahaifina ne. So mahaifina da ya zo Kaduna, ni haifaffen Sabon Garin Tudun Wada ne. Na taso a Tudun Wada, daga bisani zama ya mai da mahaifina Rigasa. A nan na primary school, a nan na gama primary school, na secondary school a Rigacikun. So daga nan kuma har dai na faɗo kan irin wannan harkoki na sana'an drama na daɓe. To bayan na fara drama na daɓe, akwai lokacin da mukan je irin gidan talabijin ko rediyo domin su ganin su irin 'yan wasannin nan domin ƙarin basira. Ka san idan kana yin abu an ka ga na gaba da kai, kana zuwa kallon shi domin kai ma ka samu wata Abin da za ka ƙara.
Gaskiya ne.
So tun muna zuwa kallon su Tumbuleke, su Kasimu Yero a wani drama da suke yi na Duniya Gidan Kashe Ahu. To idan har kana da ilimin wani abu, to za ga wani abun baya ma wahalar samu.
Gaskiya ne wannan.
To a nan ana irin wannan abun sai aka zo ana haɗa mic. To sakamakon duk sati muna zuwa kallo, sai na ga ai mic ɗin da aka haɗa shi wancan satin da na zo kallo ba haka yake ba.
Haɗa shi ba.
An kai wurin awa 3 ana ƙoƙarin yin recording, abun bai yiwu ba.
Haka.
To ina zuwa sai na ce ai ranka daɗe, ranka ba zai ɓaci ba, wannan ɗin shine a can, wancan shine a nan. Ana canzawa sai aka ce is okay, waye gyara? Sai aka ce ga nan, sai aka ce ni artist ne, na ce eh.
Allah sarki.
Shikenan daga lokacin ne sai aka ɗan jawo ni ina shiga cikin su. Har akwai lokacin da Kasimu Yero, ana Tumbuleke bai da lafiya, sai aka ce to in yi replacing zama yaransa. Da ina acting ɗin yaro ne.
To.
So daga baya sakamakon haɗuwa na da Alhaji Rabilu Musa Ibro sai ce to wannan acting na yara a dai film industry yana da yawa.
Gaskiya ne.
Akwai Nura Ɗan Dolo, akwai Ɗan Dolo, lokacin ma ba a ma san Ɗan Auta ba lokacin. Akwai Ɗan Dolo na Zaria, akwai Nura Ɗan Dolo, akwai sai ce to in riƙe wannan gwarin da nake yi. Saboda lokacin na fara ɗaukan acting ɗin gwarawa, ina ɗan kamantawa haka. To tun daga lokacin da aka hana ni wancan sai na tsaya steady akan wannan.
Na'am.
To shi kuma
Na'am. To abin da ke so dama in ji kenan. Ya aka yi kai ka ce ka taɓo Tsiga, kuma kana maganar a cikin jihar Kaduna, ko zaman Kaduna ne sa ka zama Bagware ko Bagi?
Eh, zaman Kaduna ne, da kuma ka san in aka ce yau kana son ka koyi sana'an kafinta, ba kawai zuwa za ka yi kasuwa ka sai katako da zarto ka zo ka yi ta yankawa kana auna kana buga kusa ba. Dole zuwa za ka yi wurin wanda suka iya sana'an buga kusa ma ya nuna ma yadda za ka To haka Su duk wanda zaka ce yau zaka yi amfani da al'adarsu, to ya zama dole ka shige su ka san me suke so, me ba sa so.
buga ta.
In ko har ka ce ba za ka shige su ka san me suke so, me ba sa so ba, to ka dinga samun takarda, wani ya saba mana. To ni Allah ya sa tunda na san su, na san kansu, tunda na fara acting da yaran su, ban taɓa samun wani challenge na ɓata musu ko na abin ne ba, sai dai su ce kai wani kaza kaza, kai wani.
Abin na masu daɗi.
Yawwa.
To yanzu bari mu ɗan so kaɗan rikide kaɗan. Na ji yanzu Bahaushe sak kake. Ɗan rikide mana mu ji.
To kana son me? Yadda na baka labari, yadda na taso a cikin Hausawa ne, na shiga cikin Gwarawa. Shi kuma Gwari mutum ne mai zaman lafiya. A dan ka ji an ce yau rai ya ɓaci, to ba laifin Gbagi ne ba. A Najeriya tun da kana ji ana rikici, Fulani sun yi nasu, Tibi sun yi nasu, Bare-bari sun yi nasu, Kadara sun yi nasu, Hausa sun yi, ka ji an ce Gwari sun yi rikici?
A ba ku yi ba.
To mu ba mu yi fada. Muna zama lafiya da kowa, wanda ya cuce mu, mu bar shi da Allah. Allah yana yin maganin kowa a duniya.
To wannan gaskiya ne. Malam Muhammad Sani, gaskiya al'umma suna fa'idantuwa ƙwarai da gaske, musamman wurin wannan nishaɗi da kake wurin canza harshe. Don wani idan ba ya ji kayi fito ƙarara kayi Hausa ba, yakan aje ka a wannan ɓangare.
Gaskiya ne.
Daga lokacin da ka fara wannan sana'a ta shirya fina-finai kuma har kana ma yin waƙa, domin a kafafen yaɗa labarai ana jin waƙoƙinka da dama. Waƙar ka fara yi ko kuma kamar yadda ka ambata mana shi shirin fim ɗin ka fara yi?
Eh to gaskiya shirin fim shi na fara yi, don tun ni ban ma taɓa tsammanin zan yi waƙa ba. So sakamakon ina da wani producer da yake so ya rubuta wani labari, sai ce to ya za a samu waƙa na? Sai ya ce to bari ya sa a buga waƙa. Ban san ko da waye da waye ya samu masu buga waƙoƙi ba. Sai suka ce ai ba za su iya yin tune ɗin waƙan da murya na na Gwari da nake yi ba. Sai yake gaya min, sai na ce to ai ba damuwa, ni akwai Jibril Dalatu ya taɓa kira na, na sa voice ɗina a waƙan shi da ya rubuta ta Katsinawa. Akwai Ɗayyab Mai Da'a ya taɓa rubuta waƙa, shi ma ya kira ni na ɗora voice ɗina a kan waƙan. So daga wannan lokacin sai na fara gane to ni ma ai tunda ina yin magana da wannan Hausan Gwarin, waƙa in dai zan iya rubutawa kuma zan iya karantawa. So har yanzu dai ina ganin tunda na fara mutum biyu ne kawai wanda na san na taɓa yi ma waƙa a waje. Amma waƙoƙin duk da na yi waƙoƙin fim ɗina ne wanda zan yi, ko kuma in ka zo da wani fim akwai buƙatan murya na ya shiga na waƙa, sai in je in sa.
Na'am. To bari mu karkata ga waƙar, tunda kusan kana son waƙar kai ma. Bisa ga alamu.
Insha Allah.
Waƙoƙin ka yi su da yawa ne?
Eh, waƙoƙi na ba su fi a ƙirga ba, guda bakwai.
Gaba ɗaya. To fina-finan fa?
Eh, gaskiya fina-finai ne ba zan iya lissafawa ba gaskiya.
To wancan ya fi rinjaye kenan.
Ya fi rinjaye gaskiya. Don saboda waƙoƙin ba su wuce shekara 4 da na fara yin waƙa ba. Bai wuce shekara 4 ba, don daga ina ganin waƙan da zan iya tunawa wadda na yi ta biyu ita ne waƙan Jibril Dalatu. Saboda shi ne waƙan da zan ce ma na shiga studio na zauna, kuma shi ma bai wuce baiti biyu ba Yawwa, eh.
ko a ciki. To yanzu wacce zaka iya rera mana a nan?
Eh to duk wanda kake buƙata.
To, rera wadda ta maka.
Tunda duka ni na yi su. Akwai waƙan da nake cewa, a Najeriya babu kabilan zaman lafiya da ya wuce Gbagi. To wannan na yi ta ne akan su kansu kabilan Gbagi ɗin. Ka gane, akwai waƙan da nake wadda na yi ta aure ne, mata da miji ne. Ki wasa da mijinki, kar ki wasa da mijin wata mata na.
Eh, na ji.
Adamilo mai waƙan, Adamilo matar mu, kowa na ta yabonki, ba za ki zama mai zagin aure ba.
Wannan gaskiya ne. To Hausawa ba sa jin haushinka?
Game da?
Ganin ka watsar da al'adar su ko kuma al'adar ka ta Bahaushe, ka ɗauko ta al'ada ka yafa?
Eh to game da in dai aka ci, ka san ga duk mai hankali an ce wasan kwaikwayo.
To.
Ko ba haka ba? Idan aka ce yau wasan kwaikwayo, idan yau ƙabilanka Ya ga cewa kai a matsayinka na Bahaushe ka fita daga karaktanka na Bahaushe, har ma kila kaga kamar yadda muke da Ibro, zai zagi Hausawa, a Gwarawa, ni kuma in zagi Hausawa, sai a ga to ni a matsayina na Bahaushe kuma na fita kuma na koma da ni ake zagin kabilata. To hanya ce wadda in Allah ya buɗe ma, yanzu idan ka tara wasu mutum 10, wani ba zai iya canza harshen shi daga inda ya fara tun da aka haifai ba, ba zai iya canza zuwa wata harshe ba. Ka gane? To Allah ya sa baiwa ce mutum ya fita daga wannan harshe ya koma wannan. Yanzu zan iya maka harshen Fulani, zan iya maka na Bare-bari, zan iya ma na Sakkwatawa, sannan zo yi na Gwari, zan iya ma na Buzaye.
To tun da ka ambata su, Kafin mu tashi, tun da ka ambace su, kwatanta mana biyu daga ciki ko uku mu ji.
canzawa a wannan.
A
taƙaice. Kai jama'a, kai jama'a. Wai ashe a duniyan nan har akwai abin da zai bata ma mutum rai saboda Allah da Annabi? Ai shi Bafilatani da kake kallon shi ba fa wai saboda bai da komai ba ne yake shiga daji. Shanu ma da ka gansu, wani ma yana so ya shi ma bai samu ba, amma mu ne Allah ya ba mu.
Afrinet 24.
Bana so mutane suna rumour a gari, wai abun da na iya kawai shine surutu. To ina so prove naku wrong. Ina yin waƙa ma. Cikin wakan da ina yi, ina yin rap, na iya irin wannan waƙa, yaron nan da yana yi waƙa Gona Rogo. Amma ina so yau zan yi rap ne. Hey yo, hey yo, chicken no dey cry for night. Hey yo, hey yo, ba report ba ne kawai na iya, na iya waƙa fa. Chicken no dey cry for night. When e cry for night, I go cut am chop. When the owner asks, I go tell am chicken no dey cry for night. Hey ya, Tupac, you come die, come leave your mother widow. She come say she wan marry again. Na me dey take care of your mother. Hey yo, hey yo, your mother, she too dey do kwaɗayi. The other day, she go bring another man. They come dey dance together. I come see, and she go marry am. E na widow. She come say e get pikin, the pikin dey chop chocolate. Who go buy? Na me, na me. Hey yo, hey yo. I tell you, Apa, ba surutu kuma, na iya waƙa. Thank you.
Afrinet 24.
Wanda ake jira sun iso, iyayen ango sun iso, iyayen amarya ma gabaki ɗayansu kowa da kowa sun hallara. A yi niyya ɗaura aure, a yi niyya ɗaura aure, auren Samira da Karim. Allah ya kawo mu, za a ɗaura aure yanzu. Jama'a sun gama haɗuwa gabaki ɗaya, sai maganar ɗaura aure. Mu karanta salatin Annabi goma goma da niyyan ɗaura aure. Amin malam. Amin. Alfatiha. Shikenan, aure ya ɗauru. Allah ya ba da ikon zama. Alhamdulillah. Mun gode ma 'yan uwa da abokan arziki.
Na gode, na gode, na gode, na gode. Na gode. Na gode. Na gode, ai daidai mana, ai daidai mana. Ku zo mu ɗauka ɗaya ɗaya tukuna. Kai ma da kai za a ɗauka tare. No, ɗaya ɗaya biyu biyu tukuna. Ɗaya ɗaya tukuna.
Samira, to yau fa ƙarshen tika-tika-tik. Yau zamanki ya ƙare a gidan nan, ke ma za a kai ki gidan mijinki. To ki ji tsoron Allah, Samira. Ki ji tsoron Allah, ki yi wa mijinki biyayya.
Ki yi haƙuri. Kina kallo irin haƙurin da nake a cikin gidan nan tare da mahaifinki. To ina so ki ƙara haƙuri a kan nawa. Ni ina so ki fi ni haƙuri a gidan mijinki, Samira. Allah ya miki albarka. Ki wa mijinki biyayya, in ya ce ki yi, ki yi, in ya ce ki bari, ki bari. Allah ya miki albarka. Menene na kuka? Ai yau ba ranar kuka ba ne, Samira, yau ranar farin ciki ne, amarya. Tsaya a share hawaye, ai yau ba a kuka, tashi mu je, ga jama'a can an taru ke ake jira.
Tuntuni ka zo ka gyara ma mutane abu kuma. A'a. Ikon Allah. Yanzu ka bar ni ina ta ɓaɓatu, ina ta ɓaɓatu, kai wai kai nan nake jira.
Ni kana jira me?
Kai nake ta nema ai.
Wai me?
Ga moto na a cikin garejin ka tuntuni ina buƙatar a zo a gyara mun. Saboda Allah.
Ai na bar nan ai.
Kai da Allah bana son zancen wasa, zo mu je.
A'a, da Allah ka tsaya. Duk lokacin da ka tashi nema na, ga numban waya nan, ga address.
Ban gane wannan zancen ba.
A yanda za ka iya ganewa kenan. Ai ana so da yamma daga limit da kake ka sama ci gaba, ka sama ƙara gaba.
Yanzu kana nufin ka samu ci gaba kenan?
In Allah ya yarda.
To ya za a yi in fahimci abin da kake nufi a nan? Ban gane ba ne sosai sosai.
Ai ba wani yanda zan iya yi maka bayani. Duk lokacin da kana nema na, ga complimentary card.
Yanzu gyaran motar nawa ba wanda zai min kenan.
To, ai gashi nan a rubuce, in dai ka kira ni a waya, lokaci ya kure, ina so in gan na bar ma'aikata can.
Karim fa kake magana?
Karim, gashi nan a rubuce, Karim Investment. Karim Investment za ka gani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sorry. Tashi ka zauna. Ciwon nan ƙara tashi ya yi? Sorry. Sannu. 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 Ya dai ka ji ya fara sauƙi? Sannu.
Okay, da yake dai duk yawanci baƙaƙe ne 4MATIC ɗin C300 ɗin. Duka kuma leather seat ne. Yawwa. Idan ka duba seat engine a wurin seat ɗin, za ka ga model ɗin su. Kowanne moto, kowace moto ta zo za ka ga model ɗinta a cikin seat ɗin. Yawwa, da shi take zuwa. Yawwa, wannan 2015 ne model. Eh, 2015 ne. Is the latest Mercedes so far, so good. Yawwa.
Yeah. Da gear ɗin manual, automatic ne?
Eh, auto manual ne. In ka sa shi a D ɗin nan, In kana so ka rinka buga shi gefe ɗaya ga yana koma yana minusing. Idan kuma kana so ka plusing, auto manual kenan, sai ka rinka plusing. Wurin plus na ga yana 1, 2, 3, 4, 5 zai tafiya.
To wannan nawa ne?
Eh to, tunda dai yau muka fara harka da kai, ina ganin ka bani miliyan 25.
Amma ka ga matsala da nake da shi shine, na yi son farar mota. Kaga kuma duk nan baƙaƙe da su, but bari na baka miliyan 15.
baƙaƙe Kai, ranka ya daɗe, ai is very down, ya yi ƙasa sosai matuƙa. Abin da zai faru, tunda dai yau muka fara business da kai, kuma at least na san cewa idan ka ji daɗi definitely za ka kawo min waɗansu ne. Ina ganin the least I can do for you, zan iya cire ma miliyan 3, ka ba da 22. Yeah.
Yeah. Malam, kada mu ja wannan magana. Yau na fara business da kai kuma ka san wannan business ɗin za a ci gaba ne.
Haka ne. Ka ba da miliyan 21.
Na dai san miliyan 20 kake nema. Na san miliyan 20 kake nema. To mu ja layi. An baka miliyan 20. Ka gan biyu ɗin miliyan 40 kenan.
To shikenan. Bari in sa injiniya na ya duba maka, ya kunna maka ita ka ji, daga nan ya yi maka don wani necessary abun da in kuma kana so ma ya maka servicing ɗinta ne? Ba damuwa. Yeah. Alright, so no problem. Alright, Okay, za mu je office.
sai mu je office.
Amma bari in kira injiniya. Yawwa. Da Allah, ina makullan marsandin nan ne? Suna office ko? Alright, to.
Za a fita da ita?
A'a, ba yanzu ba tukunna. Ina so ka duba receipt ɗin nan ne na kan table ɗina. Ka zo min da shi. Yawwa, ka zo min da shi. Yawwa. Bari mu jira shi ya ƙaraso ko ina ganin zai fi iya.
Allah, kina ban labari. Daidai yadda nake so.
Kin ji da girki na yi min kamshi.
Amma kuma kin san wasu suna da ciki, sai ki ga abincin ya musu rabi ya ɗanye, rabi ya yi ɗanye, rabi ya yi. To me sirrin naki?
Kin san da abin da mijina yake so, ni ma ina son abu.
Gaskiya ne.
Shi yake son haka.
Gaskiya ne.